Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Sa'ad da Sarki Dijalu ya zo nan a zancensa, sai Hursiya ta sake fashewa da matsanancin kuka kuma ta rungume shi ta ce, "Ta yaya kake tsammanin zan iya tafiya na barka a nan ana wannan masifaffen yaƙi? Lallai ba zan je ko'ina ba in ba tare da kai ba, sai dai ni ma ajalina ya riske ni a nan ɗin. Ai Sadauki Hibiru ya yi bayanin gaskiya da ya ce rayuwa ba ta da amfani idan babu masoyi. Ka sani cewa mulki da dukiya ba za su taɓa haifar da kwanciyar hankali ba a rayuwata, muddin babu kai a kusa da ni. Ka tuna cewa tun da na taso ban san uwata ba kuma ban san ubana ba sai kai. Babu wanda na shaƙu da shi a duniya sama da kai. Babu irin jin daɗin da baka bani ba a kullum. Kana ririta ni, ba ka son ko da ƙuda ya sauka a jikina. Waye zai iya yi mini irin wannan gata da ka yi mini?" In ba ku manta ba jama'a, a nan muka dakata a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta ci gaba da cewa, "Waye zai iya kare lafiyata kamar yadda ka kare, kuma waye zai so ni kamar yadda ka so ni? Naka naka ne, har abada ba zan taɓa samun madadinka ba. Ina tabbatar maka cewa idan zai zamo ni kaɗai ce na rayu a filin yaƙin nan kuma na sami ikon mallakar takobin Saiful Rijala, ba zan koma gida ba na ci gaba da rayuwa ba, sai dai na binne kaina a kusa da kabarinka, domin mutuwa ce kaɗai za ta iya kawar min da baƙin cikin rashinka." Lokacin da Hursiya ta zo nan a zancenta, sai shi ma Sarki Dijali ya fashe da matsanancin kuka kuma ya ƙanƙame ta a ƙirjinsa yana mai cewa, "Haƙiƙa abin da ke shirin faruwa a gare ni yana neman ya zama daidai da yadda rayuwar Sadauki Shaddadu na birnin Kufa ta kasance." Ko da jin wannan batu, sai Hursiya ta yi wuf ta janye jikinta daga cikin na Sarki Dijalu, suka fuskanci juna, sannan ta ce, "Menene ya faru ga rayuwar Sadauki Shaddadu?" Sarki Dijalu ya sunkuyi da kansa ƙas, ya yi ajiyar zuciya, sannan ya fara ba ta labari kamar haka. A wani zamani can baya wanda ya zo daidai da zamanin Sadauki Hantaru na birnin Kisra, an yi wani azzalumin sarki a birnin Kufa wanda ake kira da suna Lafaru ibn Hurdas. Sarki Lafaru ya mallaki dukiya mai tsananin yawan gaske, kuma sai da ya shekara 40 a duniya bai taɓa yin aure ba, kuma bai taɓa yin rashin lafiya ba, ko da ko ciwon kai ne na tsawon daƙiƙa ɗaya. Sarki Lafaru ya kasance sadaukin sadaukai mai dakawa maza gumba a hannu, domin a tarihin rayuwarsa ya ziyarci yaƙoƙi guda 120 yana samun nasara, kuma ko karce jikinsa ba a taɓa yi ba a wajen yaƙi. Saboda tsananin jarumtakarsa, zafin namansa da kuma tsagwaron sa'a, a rayuwar Sarki Lafaru bai taɓa yin tsafi ba, kuma tsafi baya tasiri a jikinsa. Baya dogara da komai face tsagwaron ƙarfin damtse. A ƙasarsa gaba ɗaya ba a yin addini kowanne iri, idan kuwa aka kama mutum yana wani addini ko da a ɓoye ne, sai an kashe shi. Sarki Lafaru na da wata muguwar al'ada ta yi wa mata fyaɗe, domin a duk sa'ad da ya ga kyakkyawar mace, in dai ya yi sha'awarta ko matar wace, sai ya mangare ta ta sume, sannan ya biya buƙatarsa da ita. Daga wannan rana sai ya sa a tsare wannan mace har tsawon wata 6, sai an tabbatar da cewa ba ta sami ciki da shi ba, sannan zai sa a sake ta. Idan kuwa ta sami ciki, take zai sa a hallaka ta. Dalili kuwa shine ko kaɗan Sarki Lafaru baya son ya sami magaji a duniya, saboda jarumtakarsa ta gado ce iyaye da kakanni, ma'ana babansa ya kasance shi ma kakansa haka yake, kuma abin ya biyo salsala tun sarkin Kufa na farko. Lokacin da Sarki Lafaru ya samu labarin tarihin wannan al'amari a cikin kundin tarihin sarauta na gidansu, sai ya ƙudirce a zuciyarsa cewa shi ne zai zamo sarki na ƙarshe mai wannan baiwa ta jarumtaka da ƙarfin lafiya, don haka ba zai taɓa yadda ya haifi magajinsa ba. Wani abin mamaki dangane da rayuwar Sarki Lafaru shi ne a duk shekara sau ɗaya yake sawa a nemo masa budurwa wacce babu kamar ta a fagen kyawu a ƙasarsa.
Ana kawo ta sai ya sumar da ita ya biya buƙatarsa da ita. Sai dai shekara 20 a kan karagar mulki yana wannan muguwar ɗabi'a. A cikin shekara ta 21 ne al'amura suka zo da sauyi, domin a wannan shekarar ne aka kawo masa wata tsaleliyar budurwa mai suna Charlize, wacce tsananin kyawunta ya fi gaban kwatance. Da la'asar sakaliya, Sarki Lafaru na zaune a fadarsa an kewaye shi ana fadanci, sai ga Charlize an shigo da ita. Nan take gaba ɗayan mutanen da ke fadar suka ruɗe suka ɗimauce bisa ganin tsananin kyawun Charlize. Shi kansa Sarki Lafaru bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba, jikinsa ya kama tsuma, ya taka da ƙafafunsa ya nufi inda Charlize ke tsaye, saɓanin yadda ya saba yi a duk shekara. Sai dai a kai budurwar har gabansa. Sarki Lafaru ya iso dab da Charlize ya tsaya yana mai ƙura mata idanu a lokacin da gaba ɗayan jikinta ke kakkarwa saboda tsoro, kuma hawaye na zuba a idanunta. Sarki Lafaru ya ɗaga hannunsa da nufin ya make Charlize domin ta suma ya biya buƙatarsa da ita, amma sai ya kasa dukanta. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan a fadar. Aka mimmiƙe tsaye ana al'ajabi, ko da ganin haka sai kunya ta kama sarki, nan take ya tsawa ga jama'a ya ce kowa ya fice daga cikin fadar. Cikin firgici jama'a suka fice da gudu, ya zama shaura su biyu kacal a cikin fadar. Nan fa Sarki Lafaru ya kamo Charlize ya kwantar da ita a kan karagarsa ta mulki ya biya buƙatarsa da ita. Faruwan hakan ke da wuya sai ya ji kansa ya sara ya kama ciwo, al'amarin da ya kama matuƙar razana shi kenan kuma ya harzuƙa, kawai sai ya zare takobi zai sare Charlize. Bisa mamaki sai ya ga ko gezau ba ta yi ba bare ta firgita. Charlize ta dube shi a fusace ta ce, Menene ya hana ka kashe ni? Ai gwara ka kashe ni domin na huta da baƙin cikin da ka tasa mini a zuciyata. Kai sani cewa a lokacin da dakarunka suka je kamo ni a can ƙauyenmu na Bairul, sai da suka kashe iyayena da duk mutanen gidanmu, sannan suka bunka wa gidanmu wuta kuma suka kwashe duk dukiyar gidan, saboda kawai mahaifina ya ce ba zai bayar da ni ba. Ka sani cewa yau shekara ta 18 a duniya, kuma tun da aka haife ni ban taɓa fita ko ina ba daga cikin gidanmu. Kai asali ma ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba face mahaifina, domin babu maza a gidanmu sai mata. A ranar da dakarunka suka kawo mana farmaki ne na ga maza a rayuwata, kai ne namijin farko da ya san ni ƴa mace, kuma kai ne za ka zama na ƙarshe, domin bokan mahaifina ya tabbatar mini da hakan. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa tun da aka haife ni mahaifina ke ɓoye ni saboda tsoron kada na faɗo hannunka bisa muguwar ɗabi'arka da ka saba yi a kan kyawawan mata. Ashe shiƙa ya yi a idon makwarwa. Kuyangar mahaifina ce wacce ya aminta da ita fiye da kowa a duniya, kuma ita ce wadda ta rene ni har na girma ta ci amanar saboda kwaɗayin abin duniya. Ta labarta wa dakarunka batuna. Tabbas buƙatar ta biya, ta samu dukiya mai yawan gaske, ta siyar da mutuncina a gare ka. To ka sani cewa sakamakon wannan cin zarafi da kai min, daga yau burinka ya rushe, lalle sai na haifa maka magaji. Daga yau sai rayuwarka gaba ɗaya ta sauya, kai da samun cikakkiyar lafiya har abada, jaruntakar da kake taƙama da ita sai ta daƙushe, duk dukiyar nan ta zalunci da ka tara sai ta ƙare, sai ya zama cewa babu mai faɗa a ji a garin nan face ni. Kafin Charlize ta gama rufe bakinta, tuni Sarki Lafaru ya kai mata wawan sara da nufin ya cire mata kai. Bisa mamaki sai ya ga takobin ta wuce ta cikin jikinta kamar ratsawar haske. Charlize ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ai tuni ka karya alƙadarinka tun sa'ad da ka kasa sumar da ni lokacin da za ka tara da ni. Ba za ka iya kashe ni ba kuma ba za ka cutar da ni ba, domin daga yau tsafi ya fara tasiri a jikinka. Abin da nake so da kai kawai shine ka rufa wa kanka asiri, ka bar komai a zuciyarka bisa ga abin da ya faru yanzu tsakanina da kai. Zai fi kyau ka sa a keɓe ni a cikin gidan sarautar nan a inda babu mai ganina har izuwa lokacin da zan haife maka ɗanka. Idan ka bi ni kamar yadda nake so, zan iya dawo maka duk abin da ka rasa, amma sai bayan ɗana ya girma ya gaje ka. Idan kuwa kai min taurin kai, haka zan bar ka a cikin takaici har izuwa ƙarshen rayuwarka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ba za ka maimaita shekarunka ba a duniya, wato ba za ka ƙara shekara 80 ba tun da yanzu ka cika 40 daidai. Wannan shi ne furucina na ƙarshe a gare ka, yanzu sai ka sa a kai ni ɓangaren da zan zauna a cikin wannan gida naka."
Lokacin da Charlize ta zo nan a jawabinta, sai Sarki Lafari ya fusata ainun, ya rufe ta da duka. Bisa mamaki sai ya ji ashe iska yake duka kawai. Ga ta dai tsaye a gabansa tana ta yi masa dariya, amma ya kasa taɓa jikinta. Ko da ganin haka sai Sarki Lafari ya kamu da tsananin baƙin ciki, ya fashe da kukan takaici. Babu abin da ya masa ciwo face ganin yadda 'ya mace ta gagare shi, alhalin manyan mazaje ma ya zame musu guguwar annoba. Ya zama tamkar dodo a nahiyar gaba ɗaya, har ana yi masa kirari da kura mai tarwatsa gari. Kura mai tarwatsa gari. Yau dai gashi kura ta zama akuya, domin ba za ta iya tsorata kowa ba. Sai da Sarki Lafari ya daɗe a tsaye yana kukan takaici, sannan Charlize ta daka masa tsawa ta ce, "Za ka yi abin da na umarce ka da ka yi, ko kuwa sai na tara fadawanka da jama'ar gari na tozarta ka a gabansu, kowa ya san cewa yanzu kai ba kura ba ne, akuya ce." Ko da jin haka sai Sarki Lafaru ya ƙwala wa sarkin gida kira. Nan take sarkin gida ya shigo da gudu ya faɗi gaban Sarki Lafaru, ya dubi sarkin gida ya ce, "Maza ka yi wa Gimbiya Charlize jagora zuwa ɓangaren nan da ba a taɓa buɗe shi ba. Ina son yanzu yanzu a ba ta kuyangin da za su dinga yi mata hidima, kuma kada kowa ya kusanci inda take face kuyangin nata." Kawai jin wannan umarni sai sarkin gida ya cika da tsananin mamaki bisa jin wannan sabon umarni wanda ya saɓa da al'adar iyaye da kakannin sarki. A tarihin gidan sarautar babu wani sarki da ya taɓa ajiye mace a cikin gidan sai dai a wajen gidan sarautar. Amma yau sai gashi Sarki Lafaru ya karya wannan ƙa'ida. Bisa wannan dalili ne sarkin gida ya tsaya yana nuƙu-nuƙu ya ƙi bin umarni. Ai kuwa sai Sarki Lafaru ya daka masa tsawa. Cikin rawar jiki sarkin gida ya miƙe tsaye zumbur ya yi wa Charlize jagora zuwa cikin gidan sarautar. Ta waigo ta yi wa Sarki Lafaru murmushin mugunta. Nan take Sarki Lafaru ya faɗi ƙasa ya sake fashewa da kukan zuci don kada hadiman gidan su jiyo sautin kukansa. Daga wannan rana komai na rayuwar Sarki Lafaru ya sauya, kuma al'amura suka sauya a gaba ɗaya birnin. Ya zamana cewa matsafa sun sami 'yancin kansu, suna iya yin harkokinsu a ko'ina kuma koyaushe, saɓanin da can da idan aka kama su ana kashe su. Mutane suka rinƙa yin addinai iri-iri. A duk bayan kwana 30 ko 40 sai sarki ya kwanta rashin lafiya har sai an nemo likitoci sun kawo masa ɗauki. Wani lokacin ma sai bokaye sun ba a taimako sannan yake samun lafiya. Duk irin zaluncin da sarki ya saba yi na ƙwace wa talakawa dukiyarsu ya daina, kuma har tsawon shekaru 3 bai sake wata budurwa fyaɗe ba. Gaba ɗaya mutanen birnin Kufa sai da suka cika da matuƙar mamaki bisa ganin halayyar sarki ta sauya a lokaci guda. Ba ma mutanen birnin ba, hatta sarakunan sauran ƙasashen da ke maƙwabtaka da shi. Dama dukkan sarakunan suna tsananin tsoron Sarki Lafaru, suna biyayyar dole ce a gare shi, domin duk shekara sai kowannensu ya kawo haraji mai yawa gami da bayi. Lokacin da aka sami shekara 3 da samun sauyin al'amura ga Sarki Lafaru, sai wani sarki da ake kira Nirbas wanda ke mulkin ƙasar Zaruf ya kawo haraji da bayi. Dama can shi Sarki Nirbas gawurtaccen matsafi ne mai taurin kai, kuma yana da zaƙaƙuran mayaƙa abin dogaro. A lokacin da Sarki Lafaru ya aika masa da saƙon ya aiko da haraji, sai ya yi taurin kai ya bijirewa umarni. Nan da nan Sarki Lafaru ya yi shirin yaƙi, shi kaɗai ya shiga birnin Zaruf ya ringa ragargazar dakaru har sai da ya shiga har cikin fadar Sarki Nirbas, aka rasa wanda zai iya kawar da shi. Ko da Sarki Nirbas ya ga ƙarfin tsafinsa ya ƙi ya yi tasiri a kan Sarki Lafaru, kuma ya tabbatar da cewa kashe shi zai yi ya mallake ƙasarsa, sai ya faɗi ƙasa yana kuka da tuba, ya yi ta neman gafara, kuma ya alƙawarin cewa duk shekara zai rinƙa bayar da harajinsa da bayi sama da na kowane sarki. Ko da ganin yadda Sarki Nirbas ya wulaƙanta a gaban fadawansa da jama'arsa kuma ya miƙa wuya, sai Sarki Lafaru ya fasa kashe shi, ya bushe da dariya ya fice daga cikin gidan sarautar ya tafi abinsa. Sarki Lafaru na zaune a fadarsa, fadawa sun kewaye shi ana tafiyar da harkokin mulki, sai ga manzo daga ƙasar Zaruf ɗauke da wasiƙa. Da zuwan manzon sai ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa cikin alamun tsoro, duk jikinsa na karkarwa ya miƙa wa mara takarda wasiƙar, shi kuma ya walwale wasiƙar ya fara karanta ta a fili kamar haka. Takarda daga sarki mai cikakken iko wanda a halin yanzu ya sami ‘yancinsa, Sarki Nirbas na birnin Zaruf, zuwa ga maƙasƙancin sarki wanda a halin yanzu ya zama akuya ba kura ba.
Ko da magatakarda ya zo nan a karatun wasiƙar, sai muryarsa ta sarƙe kuma hannunsa ya kama karkarwa saboda tsoron kada sarki ya huce haushi a kansa bisa abin da ya karanta na ƙasƙanci. Lokacin da Sarki Lafaru ya ji irin wannan cin mutunci da Sarki Nilbas ya yi masa a cikin wasiƙa, sai ya kama tsananin takaici, ya ji kamar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta faɗo ƙasa. Ya tuna irin tsananin tsoronsa da Sarki Nilbas ke ji a da, amma yanzu wai shi ne har da zaginsa a cikin wasiƙa. Cikin ƙarfin hali da barazana, Sarki Lafaru ya daka wa magatakarda tsawa ya ce, "Maza ka ci gaba da karanta wannan wasiƙa domin mu ji ƙarshenta." Nan take magatakarda ya ci gaba da karanta wasiƙan, muryarsa na rawa kamar haka. Ya kai Sarki Lafaru mai birnin Kufa, kai sani cewa a halin yanzu tsirara nake kallon ka, babu sutura a jikinka. Dalili kuwa shine ka yi sake has Sharlis 'yar Boka Narwab ta karya alƙadarinka. Na san cewa ka manta ko wane ne Boka Narwas, to ka yi sauraro da kyau, yanzu zan tuna maka shi domin ka san cewa tsohon abokin gabarka ne wanda ya mutu da baƙin cikinka, amma kuma ga shi 'yarsa Sharlis za ta ɗauki fansa a kanka. Kai tunani zuwa kimanin shekaru 20 baya, a shekarar da ka hau karagar mulki bayan mutuwar mahaifinka Sarki Hurdas. Bayan an naɗa Sarki Lafaru a matsayin sabon sarki, akwai wata rana da ka tafi rangadi zuwa ƙauyukan ƙasarsa, har ya yi kwana 40 yana kewaye ƙauyukan kamar yadda kowane sabon sarki ke yi idan ya hau karaga bisa al'ada. Ƙauyen da ya ziyarta na ƙarshe shi ne ƙauyen Bairil. Da saukarsa a ƙauyen, sai ya umarci dukkanin attajiran garin da su kawo masa gaba ɗayan dukiyar da suka mallaka. Gaba ɗayansu sai suka cika umarni, face mutum ɗaya, wani takadarin boka mai suna Narwas, wanda kowa ke shakkarsa a garin. Boka Narwas bai amsa kiransa ba, kawai sai ya yi zamansa a gidansa, kuma ya aiko gidan hakimin ya ce a gaya masa cewa ba zai amsa kiransa ba kuma ba zai bayar da komai ba daga cikin dukiyarsa. Ko da ya ji wannan batu, sai ya harzuƙa ya sa aka yi masa jagora zuwa gidan Boka Narwas. Da zuwansa ya iske Boka Narwas a ƙofar gidansa ya riƙe ƙugu yana jiransa, domin ya san cewa lallai yana tafe. Saboda Boka Narwas ya yarda da kansa a fagen tsafi, shi ya sa yake ganin cewa ba za ka iya yi masa komai ba, kuma a tunaninsa zai iya hallaka Sarki Lafaru farat ɗaya. Da zuwan Sarki Lafaru, sai Boka Narwas ya fara watsa masa wutar yaƙi. Bisa mamaki sai ya ga gashi dai wutar ta zuba a jikinsa, amma sai ta kasa ƙona shi. Cikin fusata ya ci gaba da watsa masa muggan abubuwa na sihiri kamar kibiyoyi, macizai da kunamai, amma duk sai suka ƙi yin tasiri a kanka. Nan take ya shaƙo wuyan Boka Narwas da hannu ɗaya ya ɗaga shi sama, sai gashi yana kakarin mutuwa a lokacin da idanun suka yi ɓulu-ɓulu kamar za su faɗo ƙasa, ƙafafunsa na ta wutsul-wutsul a sama. Kawai sai ya fyaɗa shi da ƙasa ya baje wanwar a sume. Kafin Boka Narwas ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, sai ya sa aka shiga cikin gidansa aka kamo iyayen Boka Narwas da matarsa gami da wata ƙanwarsa kyakkyawar gaske mai suna Lasirat da kuma 'ya'yansa guda uku ƙananan yara, maza biyu mace ɗaya. A wannan lokaci matar Boka Narwas na ɗauke da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe, amma saboda wulaƙanci a ƙasa dakarunsa suka rinƙa janta suna fincikarta tana ihu tamkar suna jan mushe. Bayan an zo da iyalan Boka Narwas gaban Sarki Lafaru, sai ya sa aka ɗaɗɗaure su a jikin ɗirkar gini, shi kuwa Boka Narwas ya sa aka ɗaga shi sama aka ɗaure shi, sannan aka watsa masa ruwa ya farfaɗo. Ko da Narwas ya buɗe idanunsa ya tsinci kansa a ɗaure jikin ɗirka kuma ya ga dukkanin iyalansa da iyayensa a ɗaure, sai hankalinsa ya ɗugunzuma, ya kurma uban ihu, ya fara ƙoƙarin kwance ɗaurin da aka yi masa da ƙarfin sihiri, amma sai tsafin nasa ya ƙi ya yi tasiri. Ko da ganin haka sai Sarki Lafaru ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya murtuƙe fuskarsa kamar an aiko masa saƙon mutuwa, ya kama gashin kan Narwas ya finciko baya da ƙarfi, ya yi ihu sakamakon zafin da ya ji. Kawai sai ya tofa masa yawu a fuska, ya buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce, "Ya kai wannan maƙasƙancin boka, kai sani cewa ka yi babban kuskure har da kake zaton za ka iya bijire mini. Yanzu ka yi laifi har guda biyu. Laifi na farko, ka karya dokar ƙasata, ka yi tsafi wanda hukuncinsa kisa ne a kanka. Laifi na biyu, na ba ka umarnin ka kai min dukiyarka ka ƙi kaiwa. Ka sani cewa kai ne mutum na farko da ya kawo raini a cikin mulkina, Kuma ya karya dokata. Saboda haka ba zan kashe ka ba, sai dai na nuna misali a kanka domin ka zamto darasi a kan masu sha'awar jarraba yin taurin kai a gare mu. Lallai zan ɗanɗana maka azaba irin wacce ba a taɓa ɗanɗana wa wani ba, kuma zan cusa maka baƙin ciki a zuciyarka wanda har ƙarshen rayuwarka ba za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Ko da gama faɗin haka, sai Sarki Lafaru ya zare wata sharɓeɓiyar wuƙa daga ƙugunsa, sannan ya yi wa mahaifin Narwas da mahaifiyarsa kisan wulaƙanci ta hanyar yanke maƙogwaronsu yanka ɗaya a lokaci guda. Take jini ya yi tsautuwa daga wuyansa ya wanke fuskar Narwas. Narwas ya tsandara ihu kuma ya fashe da matsanancin kuka. Yana cikin wannan baƙin ciki ne Sarki Lafaru ya kamo waɗannan 'ya'ya nasa guda uku, wato ƙananan yara, ɗaya bayan ɗaya ya take wuyansu da ƙafafunsa a ƙasa suna ihu da kuka, ya yi musu yankan rago. Gaba ɗayan mutanen da ke wajen sai da suka kama zubar da hawaye saboda tausayi. Sarki Lafaru kuwa ko a jikinsa an mintsini kakkausa. Yayin da Boka Narwas ya ga irin kisan wulaƙanci da ya yi wa 'ya'yansa, sai nan take ya haukace ya kama sambatu. Hakan bai sa Sarki Lafaru ya haƙura ba, kawai sai ya kamo wannan ƙanwa tasa kyakkyawar budurwa, wato Lasirat, ya make ta faɗi ƙasa sumammiya a gaban jama'a, ya biya buƙatarsa da ita, sannan ita ma ya yi mata yankan rago. Tun sa'ad da matar Narwas ta ga yadda Sarki Lafaru ya kashe 'ya'yanta uku, sai ta sulale ƙasa sumammiya, ba ta farfaɗo ba sai bayan ya kashe Lasirat. Ai kuwa tana buɗe ido ta yi arba da gawar Lasirat a gabanta, sai ta ƙwala ihu. Nan take naƙuda ta zo mata, kawai sai Sarki Lafaru ya zuba mata ido yana ƙyalƙyala dariyar mugunta, kuma ya hana kowa ya taimaka mata. Sai da ta shafe sa'a 2 tana naƙuda sannan ta haifo tsaleliyar 'ya mace a gaban kowa, da kanta ta yanke cibi ta goge jinin jikin jaririyar. Jaririyar ta kama tsala kuka har ta yunƙura ta bai wa jaririyar nono, sai Sarki Lafaru ya ƙwace jaririyar daga hannunta ya cilla ta a cikin wata ƙatuwar kwata wacce ke cike da ruwa. Nan take jaririyar ta nutse zuwa cikin can ƙasan kwatar, kuma gashi ruwan cikin kwatar mahaɗa ne na kogon garin. Ko da matan Narwas ta ga ya jefa jaririyarta a cikin wannan kwata, sai ta sulale ƙasa sumammiya. Da ganin haka sai Sarki Lafaru ya sa aka dinga yi wa Boka Narwas azaba iri-iri har sai da ya suma sau bakwai, sannan aka ƙyale shi. Nan take Sarki Lafaru ya sa aka yashe komai na gidansa, ba a bar masa komai ba ko da tsinke. Kai, hatta dabbobinsa sai da aka kwashe daga cikin garke. Gonakinsa kuwa Sarki Lafaru ya sa aka ƙone su kuma aka gine wajen aka rufe, babu shiga. A sannan ne Sarki Lafaru ya hau kan dokinsa ya yi tafiyarsa zuwa birninsa na Kufa. Ya kai wannan sarki, tun daga wannan lokaci baka sake tambayar labarin Boka Narwas ba, babban kuskuren da kai shine barin Narwas a raye. Bayan wata 3 da haukacewar Boka Narwas, wani ɗan uwansa ya zo daga wata ƙasa daban ya yi masa magani ya warke daga cutar hauka. Wannan jaririyar 'ya tasa da aka jefa a cikin kwata bata mutu ba, ruwa ya taso da ita sama har wani masunci ya tsince ta ya rene ta har zuwa tsawon shekara 7. A wannan lokaci tuni Boka Narwas ya ƙara samun ilimin sihirin tsafi ninkin wanda yake da shi a da sau 1000, kuma ya yi bincike ya gano cewa 'yar nan tasa da aka jefa a kwata bata mutu ba, tana hannun wannan masunci. Don haka sai ya je ya karɓo 'yarsa, ya ci gaba da renonta, kuma ya ba ta dukkanin sihirin tsafinsa, ya horar da ita bisa tafarkin da za ta ɗauki fansa a kanka. Ba wata bace wannan 'ya tasa face Sharlis, budurwar da ka yi wa fyaɗe bayan dakarunka sun kashe mahaifinta da mahaifiyarta sun kawo ta fadarka. Dama Boka Narwas ya gaya wa Sharlis cewa alƙadarinka ba zai taɓa karyewa face a ranar da ka yi mata fyaɗe. Daga wannan rana sadaukantakarka za ta gushe kuma tsafi zai dinga tasiri a jikinka. Sakamakon sihirin da ke cikin jikinta ya fi naka. Na san za ka yi mamaki bisa yadda aka yi na san duk wannan al'amari, amma idan ka yi la'akari da cewar ni ma tsohon boka ne mai nacin bincike da yawan neman ƙarin ilimi, ba za ka yi mamaki ba. Ya kai wannan sarki, ka yi shiri domin ga nan tafe zuwa ƙasarka nan da cikar kwana 40. Lallai idan na zo sai na karɓe duk dukiyar da ka mallaka a bakacin harajin da na yi ta baka a baya bisa dole, kuma sai na ƙasƙantar da kai ka zama bawa mai kula da turken dokina. Ba zan kashe ka ba, sai dai ka jira ranar da Sharlis za ta ɗauki fansa a kanka bisa abin da ka yi wa mahaifinta. Ina mai yi maka albishir da cewa a halin yanzu Sharlis na tare da ɗanka da ta haifa, Ɗan shekara 3, kuma ta sa masa suna Shaddadu. Na sani cewa tun da ka sa aka kai Sharlis ɓangarenta a cikin gidan sarautarka, ba ka taɓa ziyartar ta ba kuma ba ku sake ganin juna ba. Lallai abin da kake gudun ya faru sai ya faru, wato sai ka haifi ɗan da zai gaje ka, kuma sai ya fi ka shuhura a duniya, kuma shi ne zai zama babban maƙiyinka wanda zai ɗauki fansar abin da ka yi wa kakansa. Lokacin da magatakarda ya zo nan a karatun wasiƙarsa, sai kawai aka ga Sarki Lafaru ya bushe da mahaukaciyar dariya. Cikin shammace ya zare takobinsa ya sare kan wannan manzo da ya kawo wasiƙar, sannan nan take ya yi umarni aka rubuta wasiƙar raddi ga Sarki Nirbas. A cikin wasiƙar ya ƙaryata duk abin da Nirbas ya yi bayani cewar har yanzu alƙadarinsa bai karye ba, sadaukantakarsa na nan kuma yana jiran isowarsa shi da dakarunsa zuwa don su gwabza yaƙi domin a bambance tsakaninsu, a gane wanda yake ƙarya. Ta gama rubuta wannan wasiƙa, sai aka haɗa ta tare da manzo da ya kawo wasiƙar farko a cikin akwati, aka tafi da su zuwa birnin Zaruf. Sa'ad da fadawan Sarki Lafaru da sauran jama'ar gari suka ji hukuncin da Sarki Lafaru ya yanke a kan bayanin da wasiƙar Sarki Nirbas ya yi, sai suka shiga waswasi. Wasu suka fara tunanin cewa lallai har yanzu alƙadarin Sarki Lafaru bai karye ba, duk da cewar yanzu ana tsafi a ƙasarsa kuma yana yin rashin lafiya saɓanin da. Dalilinsu na yadda da hakan shine inda duk abin da Sarki Nirbas ya yi bayani a wasiƙar gaskiya ne, to a Sarki Lafaru ba zai taɓa yadda ya aika masa da wasiƙar raddi ba. Abin da ba sani ba shine Sarki Lafaru ƙundumbala kawai ya yi saboda taurin zuciya da ƙifaɗi irin nasa ne, irin na masu tuggun yaƙi. Ya yarda ya nuna gazawarsa domin kada talakawansa su samu damar da za su ci mutuncinsa su wulaƙanta shi bisa mulkin zaluncin da ya musu. Amma a zahiri ya ji a jikinsa cewa duk irin jarumtakar da yake da ita a da, yanzu ba shi da kaso 2 cikin kaso ɗarinta. Lokacin da fada ta watse, sai mutanen gari suka tafi suna faɗin albarkacin bakinsu bisa ga abin da ya faru a fada dangane da wasiƙar da Sarki Nirbas ya aiko da ita da kuma wasiƙar raddi wacce Sarki Lafaru ya aika masa da ita. Wannan abu da ya faru sai ya jefa shakku a cikin zuciyar dakarun yaƙi na ƙasar, ya zama cewa ba su da tabbacin za su samu nasara idan aka yi wannan yaƙi da birnin Zaruf. Kuma ba su da tabbacin za su sami nasarar, dole ne su zuba ido kawai su jira ranar da za a yi wannan yaƙi su gani idan har yanzu jarumtakar sarki suna nan, tunda shi ne abin dogaransu. Al'amarin Sarki Lafaru kuwa, bayan fada ta watse, sai ya shiga cikin turakarsa ya zauna ya yi tagumi cikin tsananin baƙin ciki, tunani da mamaki bisa yadda al'amura suka sauya masa a cikin shekaru 3 kacal. Nan take ya tuno da irin tsananin jarumtakarsa, yadda shi kaɗai yana iya yaƙar gari guda ya ci su da yaƙi. Ya tuno da irin yadda gaba ɗayan sarakunan da ke ƙasashen da suke maƙwabtaka suke biyayya a gare shi, suke tsoronsa. Amma yanzu ga shi an wayi gari an samu ɗaya daga cikinsu yana aiko masa da zagi da kuma gadarar a yaƙi. Nan take hawayen takaici ya zubo masa. Sarki Lafaru ya cire tunani bisa makasudin faruwar waɗannan al'amura, wato haɗuwarsa da Charles. Nan take bayanin wasiƙar Sarki Nirbas ya faɗo masa a rai cewar a halin yanzu Charles ta haife ɗanta kuma ɗan ya shekara 3 a duniya. Zai zamo abokin gabarsa ya ɗauki fansar abin da ya wa kakansa. Sarki Lafaru bai san sa'ad da zancensa na zuciya fito fili ba, ce, ya za a yi ɗan cikina ya zamo abokin gabata? Lallai idan na bari har wannan yaro ya girma, na gama tozarta a duniya. Yanzu ya za a yi salwantar da rayuwar Charles da wannan yaro ta haifa, kuma ya za a yi na yi mugun tanadi bisa yaƙin da za mu yi Sarki Nirbas nan da kwana 40 na samu nasara a kansa domin na tsare mutuncina da darajata a idanun jama'a ta da sauran sarakunan ƙasashen maƙwabtaka. Lokacin da Sarki Lafaru ya zo nan a tunaninsa, sai hankalinsa ya dugunzuma fiye da komai, ya tabbatar da cewa yana cikin tsaka mai wuya, domin gabansa tsini ne bayan siyaki. Yanzu dai gashi ƙiri-ƙiri yana zaune tare da abokiyar gabarsa a cikin gidansa, babu yadda zai yi da ita. Abu na biyu kuma yana cikin barazanar Sarki Nirbas, wacce idan har bai samu mafita ba nan da kwana 40 zai rasa dukiyarsa, mulkinsa da darajarsa a duniya gaba ɗaya. A iya rayuwar Sarki Lafaru bai taɓa jin ya yi nadama bisa ga irin rashin imanin da yake wa mutane ba da mulkin zaluncinsa sai a wannan karan. Saboda inda bai ci zarafin Boka Nirwas ba, da duk wannan sauyin al'amuran da na rayuwarsa ba za su faru ba. Haka dai Sarki Lafaru ya cire dukkan takaici game da tunani, Ya kasa zaune ko tsaye cikin tsananin fargaba da tashin hankali har dare ya raba sosai ya kasa bacci. Yana cikin wannan hali ne wata dabara ta faɗo masa, ya ce da kansa, ai masu iya magana sun ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Mai zai hana na je wajen Charlize na yaudare ta ta hanyar neman gafararta bisa abin da na yi wa mahaifinta, kuma na ba ta dukkanin abin da take buƙata na daga dukiya domin ta taimaka min samu nasarar yaƙi a kan Sarki Nirbas? In ya so daga baya sai ni ma na shiga neman ilimin tsafi a sirrance kafin ɗana ya girma na samu sihirin da zan iya ganin bayansa shi da mahaifiyarsa. Ko da gama ayyana hakan, sai Sarki Lafaru ya fice daga cikin turakarsa ya nufi ɓangaren Charlize take a cikin gidan sarautar. A wannan tsohon dare da isar Sarki Lafaru gidan Charlize take, sai ya iske ƙofar gidan a buɗe wanwal, kuma gaba ɗayan dakarun da ke gadin gidan a kwance suke suna ta sharar bacci. Al'amarin da ya yi matuƙar ba shi mamaki kenan. Nan take zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ji tsoro ya haɗa su a ransa, amma sai ya yi ta maza ya kuma kunna kai cikin gidan ya wuce kai tsaye zuwa wani babban falo. Da shigarsa cikin falon sai ya iske gaba ɗayan tagogin falon guda 12 a buɗe suke, kuma babu kowa a cikin falon har kuyangin da ke yi wa Charlize hidima kuwa. Sarki Lafaru ya ci gaba da leƙawa cikin shauran ɗakunan gidan guda bakwai, amma duk inda ya leƙa sai ya ga wayan babu mutum a ciki sai kayan alatu da aka tanada kawai. Cikin matuƙar damuwa da saƙar zuci Sarki Lafaru ya dawo cikin gidan inda ya so ya bayar da cigiyar Charlize a tafi neman ta a cikin gidan sarautar. Wata zuciya kuma sai ta ce da shi, anya kuwa Charlize ba ta yi hijira da gidan ba gaba ɗaya? Ai tun da yanzu tana da ƙarfin sihirin tsafi, babu abin da ba za ta iya yi ba. Gama ayyana hakan ke da wuya sai ya ji wata irin iska mai ƙarfi ta taso irin wacce ke firgita bil'adama. Sannan ita ma ƙofar ɗakin ta rufe, kawai sai fitilun ɗakin suka ɗauke duka, ɗakin ya yi duhu baƙi ƙirin yadda ko tafin hannun mutum ba zai iya gani ba. A iya rayuwar Sarki Lafaru ya shiga cikin mugayen wurare na haɗari da ban tsoro iri-iri, inda komai jarumtakar mutum da rashin tsoronsa sai ya razana. Amma Sarki Lafaru bai taɓa firgita ba bisa mamaki. A yanzu da wannan iska ta rufe tagogin ɗakin sai ya ji zuciyarsa ta kama daka da sauri. Ba zato ba tsammani sai ya ji dariyar Charlize ta cika falon gaba ɗaya, sannan kuma sai fitilun falon suka sake kunna kansu, haske ya gauraye ko'ina. Kwatsam sai Charlize ta bayyana a gaban Sarki Lafaru, fuskar ta cike da murmushi kamar wadda aka yi wa albishir na kyautar duniya. Cikin fushi Sarki Lafaru ya dube ta ya ce, "Me kike nufi da ni ne da har za ki dinga ƙoƙarin tsorata ni?" Ko jin wannan tambaya sai Charlize ta yi ta ce, "Ai ba tsorata ka zan nake ba. Ina tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Na fuskanci cewa har yanzu kana shakkar al'amarina kuma kana ganin kamar za ka iya tsallake sharrina. Kada ka yaudari kanka ya kai wannan sarki, domin alƙadarinka ya karye kuma har abada jarumtakarka da kwarjininka ba za su taɓa dawowa ba. Na sani cewa Sarki Nirbas ya tuna maka da kisan wulaƙancin da ka yi wa kakannina. Ni kaina ka so ka hallaka ni sa'ad da ina jaririya, amma da yake ina da nisan kwana a duniya sai da na rayu. Yau ga shi lokaci ya da zan ɗauki fansa a kanka. To ka sani cewa ramuwar gayya ta fi gayya ciwo. Da sannu zan ɗauki wannan fansa a kanka yadda za ka ɗanɗana azababbiyar wahala irin wacce waninka bai taɓa sha ba, sannan ka ɗanɗana ɗacin baƙin ciki mara tuƙewa. A ƙarshe ni da ɗana mu yi maka kisan mummuƙe irin wanda za mu zare maka ruhin numfashi a sannu da sannu. Ina tabbatar maka da cewa ba ka da tudun tsira, ba ka da mafaka ko maɓoya. Duk mugun tanadin da muka shirya a kanka ni da mahaifina sai ya tabbata a kanka, kuma ba za ka fara ɗanɗana azabarmu ba sai bayan ɗana ya girma. Yanzu menene ya kawo ka wajena?" Sarki Lafaru ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na zo ne na ga ɗana da kika haifa." Ko jin haka sai Charlize ta bushe da sanin ta murtuƙe fuska ta ce, "Zan yi maka alfarma guda ɗaya, za ka gan shi yanzu sau ɗaya, amma daga yau ba za ka sake ganinsa ba sai ranar da zai kashe ka." Ko da gama faɗin haka sai ta yi nuni da hannunta zuwa ƙofar wani ɗaki, sai ƙofar ɗakin ta buɗe, wani kyakkyawan yaro ɗan shekara 3 ya fito daga ciki, yana sanye da fararen tufafi, riga da wando na alhariri, kuma ya yi ɗamarar yaƙi da wata ƙaramar takobi ta wasan yara ɗaure a ƙugunsa. Ko da Sarki Lafaru ya yi arba da wannan yaro sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya tsorata ainun kuma kamar ɗarin mamaki.
Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin yadda yaron ke matuƙar kama da shi kamar an ɗaga kara. Ko da yaron ya ga Sarki Lafaru a gabansa, sai ya zare wannan takobi tasa ya rugo da gudu zuwa kan Sarki Lafaru ya kawo masa duka. In ba don Sarki Lafaru ya goce ba, da sai ya kwaɗa masa takobin a fuska. Cikin sauri Charles ta riƙe yaron ta ce, "Wannan shine ɗanka Shaddadu, kuma na ƙulla gaba a tsakaninku irin wacce har abada ba za ta gushe ba. Kullum sai na nuna masa fuskarka a cikin madubin tsafi, sai fuskar taka ta rinƙa barazanar cutar da shi, shi yasa a duk sa'ad da ya ga fuskarka shi ma sai ya yi ƙoƙarin cutar da ita. Da wannan furuci nake yi maka sallamar ƙarshe, sannan sai nan da wasu shekaru za mu sake ganawa." Ko da gama faɗin hakan sai Charles da Shaddadu suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a cikin falon. A wannan lokacin Sarki Lafaru ya fashe da kukan baƙin ciki bisa ganin yadda aka haɗa shi gaba a ɗansa na cikinsa. Cikin sanyin jiki da tsananin baƙin ciki, Sarki Lafaru ya fice daga cikin wannan gida ya koma can turakarsa inda ya cire tunani da zariya ya rasa abin da zai fishe shi a rayuwa. A wannan dare bai rintsa ba har asuba ta yi, a sannan ne wata dabara ta faɗo masa, take kuwa bacci ya sace shi bai sani ba, sai da gari ya waye rana ta take sannan ya farka. Cikin hanzari Sarki Lafaru ya tashi ya je ya yi wanka, sannan ya ci ado tamkar babu wani abin da ya faru da shi. Ya wuce fada ya zauna a kan karagar mulki aka cire da harkokin mulki kamar yadda aka saba yana nishaɗi da walwala abinsa. Lokacin da ya rage saura bai fi rabin sa'a ba a tashi daga fadar, sai Sarki Lafaru ya ɓunƙire daga kan karagar mulkin ya faɗo ƙasa yana shure-shure da numfashi sama-sama kamar zai mutu. Cikin gaggawa dakaru suka ɗauke shi suka kai shi turakarsa aka kwantar da shi a kan gado, sannan aka kirawo likitocin da suka shiga ayyukansu, amma har tsawon sa'o'i ba a samu nasarar shawo kan lalurar Sarki Lafaru ba. Ko da ganin haka sai aka tura a kirawo gaba ɗaya sababbin bokayen da suka yi shuhura a garin domin su ba da tasu gudunmawar. Nan fa bokayen suka dinga shiga cikin turakar sarki ɗaya bayan ɗaya, kowannensu na yin iyakar ƙoƙarinsa amma babu nasara. Sa'ad da bokan Hatara ya shiga ya dubi Sarki Lafaru da kyau, sai ya murmushi, sannan ya dubi gaba ɗayan hadiman sarki da ke cikin turakar ya ce, "Kowa ya fita ya bashi wuri." Ba tare da gardamar komai ba kuwa suka fice, fitar suke da wuya sai bokan ya karanta waɗansu lasamai na tsafi ya toba a kowace kusurwa ta ɗakin, sannan ya dubi sarki ya ce, "Tashi zaune ya shugabana, na sani cewa babu wata rashin lafiya a tare da kai, wanda kake nema ya zo, ni ne mai share hawayenka." Ko wajen wannan batu sai Sarki Lafaru ya miƙe zaune daram, ya dubi bokan cikin alamun tsoro da damuwa ya ce, "Menene tabbacin ka cewa babu wanda zai ji abin da za mu tattauna a yanzu?" Da jin wannan tambaya sai bokan ya yi murmushi ya ce, "Saki ranka tamkar tsumma a randa ya shugabana, kai sani cewa na tsafance cikin ɗakin nan yadda hatta abokiyar gabarka Charles ba ta isa ta ji abin da za mu tattauna ba. Yanzu kuma duk matsalolin da kake ciki zan iya warware maka su idan ka bi umarnin da zan baka, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine bayan buƙatar ka ta biya, za ka raba ƙasarka da dukiyarka kaso biyu ka bani ɗaya. Idan ka kuskura ka saɓa alƙawari, zan lalata duk dukiyar da na baka abokiyar gabarka ɗan ta sami nasara a kanka." Sa'ad da bokan ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sarki Lafaru ya dugunzuma, domin yanzu dai ga mafita da waraka sun zo masa, to amma menene amfanin wannan waraka tunda zai raba ƙasarsa da dukiyarsa biyu ya bayar da ita? Ai idan hakan ta faru ɗaukakarsa ta ragu a idon sauran sarakai. Amma ya tuna cewa idan fa bai yi hakan ba zai wulaƙanta ne ya rasa komai. Lokacin da Sarki Lafaru ya gama wannan nazari a zuciyarsa, sai ya dubi bokan cikin nutsuwa ya ce, "Wai shin da farko ma wane ne kai? Shin yanzu kana nufin ka ce za ka iya dawo min da sadaukantaka ta wacce Charles ta raba ni da ita, kuma za ka iya ban nasara bisa yaƙin da zan yi da Sarki Nilbas nan da cikar kwana 40, kuma ka kare ni daga dukkan sharrin Charles ɗanta na yanzu da na shekarun gaba masu zuwa?" Ko wajen waɗannan tambayoyi sai bokan ya bushe dariya ya ce, "Ko shakka babu duk zan iya yin duk waɗannan abubuwa, kuma ni kaɗai ne a nahiyar nan zan iya yi ɗin. Musamman idan ka yi la'akari da yadda aka yi na san duk matsalolinka da kuma yadda na san sirrin abokiyar gabarka Charles wacce ke shirin ɗaukan mummunan fansa a kanka. Da farko dai ni sunana Boka Muzaffar ibn Mawzur, kuma ni haifaffen birnin Kisra ne, amma bisa wata buƙata tawa na bar mahaifata na bazama duniya, yau shekara ta 40 kenan da bari na gida, ban sake komawa ba, kuma har yanzu buƙatata bata biya ba, har sai idan na biya maka taka buƙatar, kai kuma ka cika min alƙawarin da ka ɗaukar mini. Kada ka yi tsammanin cewa mulki da dukiyar da za ka bani su ne buƙatar tawa, ko kaɗan ba su ba ne. Buƙatar ta wani babban sirri ne wanda duk wanda ya same shi sai ya fi komai da kowa matsayi a duniya.
A iya bincike na, lallai sai na mulki rabin ƙasarka kuma na mallaki rabin dukiyarka, sannan zan kai zuwa kan wannan matsayi. Yanzu sai ka saurare ni da kyau domin ka ji umarnin da zan baka idan har kana son ƙarfin damtsenka ya dawo, ka fi ƙarfin wulaƙancin da Charles da ɗanta za su yi maka a nan gaba nan da cikar shekaru 15. Ya kai wannan sarki, da farko dai ina son ka sani cewa idan har kana son ka karya asirin. To jama'a, nan za mu dakata a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya. Sai wani.